Karfe 7 agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi, wanda ya zo daidai kenan da ƙarfe 6 agogon TU da na Ghana. Sashen Hausa na Radio Faransa International, RFI Hausa, aka lalabo akan mitoci 25.
Abdullahi Isa.
Da fata an wayi gari lafiya jama'a, barkamar sake saduwa ga muhimman kanun labaran duniya na wannan lokaci. Mataimakin shugaban ƙasa a Najeriya kenan Kashim Shettima ya gana da tsohon shugaban Najeriya Muhammadu Buhari. Yayin da za ku ji cewa a Kamaru za a gurfanar da mutane 17 da suka hada da wani ɗan kasuwa Jean Pierre Amougou Belinga kenan, biyo bayan samun su da hannu a kisan Arsène Salomon Mbani Zongo. Yayin da a Senegal ƙungiyar tarayyar Turai wacce ke bibiyar lamuran siyasa ƙasar ta buga cewa lokacin zaɓe dole a gudanar da wannan zaɓen cikin lokaci. To sai a gyara zama, ga kuma labaran daga nan sashen Hausa na Radio Faransa International, RFI Hausa. Musamman da labarin Najeriya, mataimakin shugaban kasa Kashim Shettima ya ba da tabbacin cewa gwamnatin tarayya za ta samar da sabbin dabaru na yaƙi da 'yan fashi da makami da garkuwa da mutane da sauran matsalolin tsaro a sassan ƙasar. Mataimakin shugaban ƙasar ya bayyana haka ne bayan wata ganawar sirri da ya yi da tsohon shugaban ƙasar Muhammadu Buhari a gidansa da ke Daura a jihar Katsina a jiya kenan. Wannan tabbaci ya zo ne kwana guda bayan gwamnan jihar Katsina Malam Dikko Umaru Radda ya roƙi gwamnatin tarayya da ta ƙara tura mutane da kayan aiki domin tallafa wa jihar a lokutan da take fama da hare-haren 'yan fashi da makami. Kashim Shettima ya ce gwamnatin tarayya za ta tura duk wani abu da ƙwararru kuma da ake buƙata domin dawo da tsaro da zaman lafiya a yankunan da lamarin ya shafa. A Najeriya yanzu haka dai wasu bayanai da ma wasu ƙasashen musulmai, jama'a na ci gaba da kokawa ganin ta yadda ake fuskantar hauhawan farashin kayayyakin masarufi da tsadar rayuwa a daidai lokacin da azumin Ramadana ke karatowa. Wasu alƙaluma daga ƙungiyoyi masu zaman kansu a ƙasar na da nuni cewa Ramadan na gabatarwa kuma, amma abubuwa sun yi tsada sosai, musamman ma kayan abinci da jama'a ke buƙata cikin lokaci. A ƙasar Chadi a jiya Asabar ne shugaban mulkin soji da ke kan karagar mulki kenan ba tun daga shekara ta 2021, Janar Muhammad Idris Deby Itno, shugaban riƙon ƙwarya kuma, ya bayyana cewa zai zama ɗan takara a zaɓen shugaban ƙasa da za a yi ranar 6 ga watan Mayu. Shugaban sojin Muhammad Idris Deby zai kasance ɗan takarar shugaban ƙasa ne a ƙarshen tutar ƙawancen jam'iyyu kusan 221 da aka sani da jam'iyyun haɗa kan Chadi, da aka sani da Turanci kenan For United Chad. Kamar yadda ya bayyana a wannan jawabi nasa, ya bayyana cewa ya yi haka ne domin ceto ƙasar ta Chadi daga durƙushewa, kuma dole ne 'yan ƙasar ta Chadi su haɗa kansu a wannan lokaci da ƙasar ta kama hanyar ci gaba a ƙarƙashin turbar demokradiyya. Ya yi alkawalin sasanta kowa da kowa, musamman ma daga 'yan siyasa zuwa masu zaman kansu. Ya ce ƙasar za ta dawo kamar yadda aka sani, inda kowa zai faɗi albarkacin bakinsa ba tare da tsoro ba. A Kamaru za a gurfanar da mutane 17 da suka hada da wani ɗan kasuwa Jean Pierre Amougou Belinga da kuma tsohon shugaban hukumar leƙen asiri na ƙasar bisa laifin kisan ɗan jarida Arsène Salomon Mbani Zogo, wanda aka sani da Martinez Zogo, wanda wani kwamandan hukumar leƙen asiri ya azabtar da shi. Ana tuhumar jami'an uku ne na hukumar leƙen asiri wato DGRE da kisan gilla da kuma wasu biyu na da hannu a wannan kisan, ciki har da Justin Danwe, darekta na wannan hukuma. Maxime Leopold Eko, tsohon shugaban hukumar leƙen asiri, ya musanta zargin da ake yi masa da cewa masu bincike sun bayyana cewa dole ne ya amsa kira da kuma ba da goyon baya ga wannan bincike da ake kyautata zaton yana da hannu a ciki. Labaran na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio Faransa International, RFI Hausa. Ƙungiyar Tarayyar Turai ta bibiyi al'amuran siyasa da ke gudana a Senegal cikin hankali da damuwa. Tun bayan sanar da ɗage zaɓen shugaban ƙasar, Tarayyar Turai ta tura tawagar sa ido kan zaɓen a ƙasar Senegal a farkon watan Fabrairu. Ƙungiyar ta buƙaci hukumomin Senegal ƙarƙashin jagorancin shugaba Macky Sall da ta mutunta kundin tsarin mulki tare da shirya zaɓen kamar yadda dokoki suka yi tanadi. Nabila Massrali, mai magana da yawun hukumar Turai a sha'anin da suka shafi harkokin waje tare da Pierre Benazet, tana mai cewa ba za a iya ɗage zaɓen ba fiye da lokacin wa'adin shugabancin ƙasar, ya zama wajibi a gudanar da wannan zaɓe. A Senegal kuma wani sabon yunkuri daga ɓangaren 'yan adawa, magoya bayan sun sake yin gangami domin neman ranar zaɓe kafin ranar 2 ga watan Afrilu. Da dama da aka bayyana fitowarsu da kuma suka buƙaci a saki fursunonin 'yan siyasa. Da dama ne suka shiga wannan zanga-zanga, inda suka hada waɗanda suka hada da 'yan fafutuka.
Kuma suka buƙaci a sako shugaban 'yan siyasa, wato ɓangaren adawa kenan, Usman Sonko, da kuma na hannun damansa Basiru Diomaye Faye, dan takara a zaɓen shugabancin ƙasar. Ma'aikatar lafiya ta Hamas ta fitar da wasu sabbin alƙaluma na adadin mutanen da suka mutu. An samu ƙarin adadin mutane 30,320 da aka kashe a zirin Gaza tun bayan fara yaƙi da ake tsakanin Isra'ila da ƙungiyar Hamas da ta Falasɗinu. Har ila yau, a cikin wata sanarwa da ma'aikatar lafiya ta Hamas ta fitar, an kashe mutane 92 a cikin sa'o'i 24 da jimillar mutane 71,533 da suka jikkata a yankin na Falasɗinu. Sai mu gyara zama, ga kuma shirinmu na gaba.
Tarihin Afrika.